Na farko, akan wannan Soja Boy, wallahi tallahi idan na kalli videos ɗin shi, ba abin da yake zuwa mun banda tsantsar jahili da nake mai kallo. Me yasa na kira shi jahili? Shine manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce shi shine shi ɗin nan ba shi ba ne. Shi kuma kullum ya fito zai ce ni ne, ni kaza ne, na fi Kannywood kaza, banda ni kaza. Shi wancan da kake kiran sunan shi, in tunda shi ba jahili ba ne, ai kaga bai taba fitowa ya ce shi ba kaza ba ne. Saboda haka na ɗaya ke. Na biyu, ga mutane wanda za su ce wai ai muna ba shawara kan su karɓi shinkafa ko kuma sun nuna fuskar su.
To mun gode da wannan tattaunawa da muka da ke a ɗakin watsa shirye-shiryen na Zinariya TV.
To shi kenan, ita shawarar ka lalle ne sai ka ba mutum daidan ko wani karkataccen wani.
Idan Allah ya kai mu wani karo mun buƙaci tattaunawa da kai, insha Allah mun san za mu samu dama.
Su wayancan sun ga ba za su iya karɓar shinkafa ba.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Wallahi da su waɗanda suka karɓi shinkafa da kai da kake faɗa, a samu wanda zai rantse ce in ya samu dama ba zai karɓa ba, ko kuma an yi azumi, ko tun da yake rayuwarsa babu azumin da aka taɓa bashi masara, siga ko gero ko dai wani tallafi saboda dai Ramadan ya zo. Eto ni dai gaskiya alhamdulillah, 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 na gode ma Allah. A shekaru kamar ni Allah ya rufa min asiri daidai gwargwado. Kuma ni duk wanda zai kafe hotona ya zage ni, na kasa shi kashi biyu ne. Wanda ya zage ni ban san shi ba ko ba a san shi ba, wannan wani abu ne daban wanda ba zan ɓata lokaci na wajen ɗaukan wani mataki ba. Amma wanda na sani ko kuma zan iya gani ko kuma yana shigowa Jos ya kafa hotona, ba ni da ma'amala da kai ta nesa ko ta kusa, ba dangin iya ba na baba, kawai don kana so ka ci min mutunci, kamar yadda yanzu wannan yaron Ashirin ko mai shirya ya kafe hotona saboda waɗansu dalilai nasa, tsabar izgilanci har ya kai ga gefen mahaifina cewa mai fata ko mai menene. To in Allah ya da rabbil ka'aba, in dai ni dan halak ne cikin uwata da ubana, zan ɗau mataki wanda insha Allahu zai bambanta cewa ina cikin rufin asiri ko kuma ina cikin talauci, kamar yadda ya fita ya faɗa. Don da bai taɓa gani na ba, bai taɓa zuwa inda nake ba, bai taɓa wata ma'amala ko kasuwanci tsakanina da shi ba. Kuma kaf Kannywood na da ƙirji ba ɗan da ya isa ya ce ya taɓa min aiki. Ai na yi fim ya fi 50 nawa, ba wanda zai iya cewa ya min aiki na ce ya taimaka min ko kuma ya bi ni bashi ko kuma ban biya shi ba. Sa'an nan a cikin rufin asiri na nake gaba da waje saboda mu ɗin nan. Eto ni dai gaskiya alhamdulillah, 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 na gode ma Allah. A shekaru kamar ni Allah ya rufa min asiri daidai gwargwado. Kuma ni duk wanda zai kafe hotona ya zage ni, na kasa shi kashi biyu ne.
To shi abin da ya sa ya faɗa haka, kakan yi bidiyo ne a TikTok haka ka nuna kamar kana da buƙatar taimako.
Wanda ya zage ni ban san shi ba ko ba a san shi ba, wannan wani abu ne daban wanda ba zan ɓata lokaci na wajen ɗaukan wani mataki ba. Amma wanda na sani ko kuma zan iya gani ko kuma yana shigowa Jos ya kafa hotona, ba ni da ma'amala da kai ta nesa ko ta kusa, ba dangin iya ba na baba, kawai don kana so ka ci min mutunci, kamar yadda yanzu wannan yaron Ashirin ko mai shirya ya kafe hotona saboda waɗansu dalilai nasa, tsabar izgilanci har ya kai ga gefen mahaifina cewa mai fata ko mai menene. To in Allah ya da rabbil ka'aba, in dai ni dan halak ne cikin uwata da ubana, zan ɗau mataki wanda insha Allahu zai bambanta cewa ina cikin rufin asiri ko kuma ina cikin talauci, kamar yadda ya fita ya faɗa. Inda bai taɓa gani na ba, bai taɓa zuwa inda nake ba, bai taɓa wata ma'amala ko kasuwanci tsakanina da shi ba. Kuma kaf Kannywood na da ƙirji ba ɗan da ya isa ya ce ya taɓa min aiki. Ai na yi fim ya fi 50 nawa, ba wanda zai iya cewa ya min aiki.
To a ya kuke ji idan ku ga irin 'yan TikTok sun kafe ku, suna kalubalantar ku ko kuma suna wasu maganganu akan ku wanda suke ganin kamar su sun fi kuma isar da sako fiye da ku da kuke harkan fim? Ya kuke ji idan kuka sun kafa hoton ku idan irin wani abu haka ya tashi
da shi? In dai za ka iya tafiya ka ajiye a nan, ka ajiye a nan, ka ɗauka ka ajiye a nan, za ka yi magana a mayan ma, to kana da sana'a, ita ce sana'a fa.
To shi abin da yasa ya faɗa haka, kakan yi bidiyo ne a TikTok haka ka nuna kamar kana da buƙatar taimako.
Wannan ra'ayina ne, saboda yanzu ka je page ɗin na mana ka ga wa'anne bidiyo ne suka fi trending. Ai akwai videos ɗina da na je maka misali.
Me isa mutane ba su bibiya ba? Saboda suna nufin mu da sharri, sun fi son su gan mu a wulaƙance. Kuma Allah ya rufa mana asiri, duk wani bidiyo in dai ne mai kyau, wallahi tallahi ba za su bi ba. Yanzu gashi nan ai, ka je page zai baka amsa, za ka ga miliyan 1 kaza, comment kaza, duk videos ɗina ne a maraidaice, a wulakance. Amma idan ka koma videos ɗina masu kyau, ba za su bi ba. So sai na fuskanci a matsayina na ɗan fim, ba yadda ba za ka iya gani na ba. Za ka ganni a mahaukaci, za ka ganni a mai hankali, za ka ganni a cikin bola. Kuma bolan nan da kake gani, ba wanda ya zan ɓoye mai sana'a ta ce. Ina siyan bola in sarrafa, in cire robobin da suke ciki, in markaɗa, in kai a yi recycling sa ya dawo ainihin raw material, in siyar. Ka je ka yi binciken wane ne dan bola. Kirarin mu shine kuɗi da kuɗi sai gwangwan nan, ba shi bane.
To a ya kuke ji idan ku ga irin 'yan TikTok sun kafe ku, suna kalubalantan ku, ko kuma suna wasu maganganu akan ku wanda kuke suke ganin kamar su sun fi kuma isar da sako fiye da Ku da kuke harkan fim?
na fi kaza, shi ba jahili shi ba kaza bane.
Ya kuke ji idan kuka sun kafa hoton ku idan irin wani abu haka ya tashi
wai ai muna ba ma 'yan kayan san abin da nake fassara shi kamar neman suna ne ko kuma neman sumanni da mutane. Abin da ya sa haka shine, tsakani da Allah, wani ɗan fim kaga yana kafi wani ɗan TikTok ya yi magana a kansa? Sai dai da yanzu ta ƙure, kuma alhamdulillah an zo daidai wajen da nake so. Shine idan baka san waye mahauci ba, to ka je ka binciki waye mahauci. Kuma ni mahauci ne, saboda haka ka je ka yi bincike waye mahauci. Da kuna yi kuna ganin kamar muna tsoro ne, da ba sa son a zage su, suna tsoro ne. Sai Garzali ya fito, sai Dadi Abale ya fito, sai Sultan ya fito, gani na fito. Mu je zuwa, ku ci gaba da kafe mu, shege ka fasa. Mu ba muna azumi, ba za mu zagi kowa ba, ba za mu kafa kowa ba, amma in dai za ku yi za mu yi. Ai wannan ya yi daidai da wannan. Ba na son kama sunan kowa, amma yanzu zan yi magana kaman guda ɗaya haka zuwa biyu. Na farko akan wannan Soja Boy, wallahi tallahi idan na kalli bidiyo ɗin shi, ba abin da yake zuwa mun banda tsantsar jahili da nake mai kallo. Me yasa na kira shi jahili? Shine manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce shi shine shi ɗin nan, ba shi ba ne. Shi kuma kullum ya fito zai ce ni ne, ni kaza ne, na fi Kannywood kaza, banda ni kaza. Shi wancan da kake kiran sunan shi, in tunda shi ba jahili bane, ai kaga bai taba fitowa ya ce shi ba kaza bane. Saboda haka na ɗaya ke. Na biyu, ga mutane wanda za su ce wai ai muna ba shawara kan su karɓi
To mun gode da wannan tattaunawa da muka da ke a ɗakin watsa shirye-shiryen na Zinariya TV. Idan Allah ya kai mu wani karo, mun buƙaci tattaunawa da ku, insha Allah za mu samu dama.
wani karkataccen wani Su wayancan sun ga ba za su iya karɓar shinkafa ba.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Wallahi da su waɗanda suka karɓi shinkafa da kai da kake faɗa, a samu wanda zai rantse ce in ya samu dama ba zai karɓa ba, ko kuma an yi azumi, ko tun da yake rayuwarsa babu azumin da aka taɓa bashi masara, siga ko gero ko dai wani tallafi saboda dai Ramadan ya zo.